Nasarorin Gwamna Ganduje a zangon mulki na biyu kashi na 28. Yanzu haka aikin samar da megawatt 10 na wutar lantarki a jihar Kano ya kai 90 cikin 100, ana daf da kammala shi gaba ɗaya.
Magadi ya firgita yaƙi.
A ƙoƙarinsa na cika fata da burin da jihar Kano take da shi na samun wutar lantarki tsayayya domin bunƙasa tattalin arziki, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ɓata lokaci wajen kammala aikin tashar wutar lantarki ta garin Tiga ba, wato Tiga Hydropower Station, wacce za ta samar da megawatt 10 na wutar lantarki.
Nan a garin na Kanawan.
Gwamnatin da ta gabata dai ita ce ta fara wannan aiki, amma kamar yadda ya yi alkawarin kammala aikin a lokacin da aka rantsar da shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a shekarar 2015, yanzu haka gwamna Ganduje ya ci ƙarfin aikin, inda aka kammala kaso 90 cikin 100 na aikin, 90%.
Aure da gurin jinya.
Magadi ya
Injiniya mai lura da aikin, Injiniya Balarabe Shehu, kana kuma shugaban NBS, shi ne ya bayyana hakan a yayin da mai girma gwamna ya kai ziyarar duba aikin a garin Tiga a wannan rana ta Juma'a. Sannan ya kuma ƙara da cewa, cikin farin ciki mun fahimci cewa ba shakka wannan gwamnati ta tunkari wannan aiki da gaske gami da aiki tuƙuru.
Kan matasa war haka yawa.
Daga nan sai kuma ya ci gaba da cewa gidajen wuta da kuma ɗakin sarrafa wutar da sauran wasu ayyukan sun kammala gaba ɗaya a wannan tasha. Muna kuma cike da fatan ba za su ɗauke mu sama da wata 2 zuwa 3 ba za a buɗe su.
Banza kwaɗa ya ga tumu.
Dalilan da suka sanya za a ɗauki tsawon watanni 2 zuwa 3 kafin a kammala su, injiniya ya bayyana cewa akwai dalilai da dama, musamman ma amfani da madatsar ruwa ta garin Tiga. Dole sai gwamnatin jiha ta nemo izini daga gwamnatin tarayya.
Tsula shekara 3 baya ina.
A yayin da yake mai da jawabi, gwamna Ganduje ya ba da tabbacin cewa za mu nemo wannan izini daga gwamnatin tarayya, za mu tuntuɓi ma'aikatar kula da albarkatun ruwa ta tarayya, don haka nan gaba kaɗan wannan aiki zai ba da haske.
Magadi ya tsorata yaƙi.
Idan aikin ya kammala, gwamna Ganduje ya bayyana cewa tashar za ta kasance a ƙarƙashin masana'antar kula da harkokin masana'antu ta jiha, sannan ya kuma ƙara da cewa jiharmu za ta samu tagomashi ta fuskar masana'antu kamar yadda take a baya. Wannan megawatt 10 kamar yadda muka gabatar kai tsaye za ta shafi masana'antunmu da kuma fitilun kan tituna.
Magadi ya firgita.
Haka zalika gwamna Ganduje ya kuma ƙara da cewa akwai wasu ƙarin ayyuka irin wannan a madatsar ruwa ta Challawa. A lokacinmu muna fatan matsalar wutar lantarki za ta zama tarihi a jihar Kano, yayin da masana'antunmu za su farfaɗo kuma za su taimaka wajen samar da ƙarin guraben ayyukan yi.
Sun yi takaicin wanda nan zaki.
Idan aikin ya kammala, da dama daga cikin masana'antu za su farfaɗo, sai kuma ya ƙara ba da ƙwarin gwiwa da cewa su ma sauran ƙananan masana'antu za su taso ta yadda al'ummarmu za su yi bankwana da matsalar rashin aikin yi. In ji gwamna Ganduje.
Amma kai ka ji abun kunya.
Magadi ya
Rubuta rahoton da kuma ɗaukar nauyi daga Bashir Abdullahi Elbash, ni kuma da na tsara na kuma gabatar da labaran, Al'amin Ibrahim, nake cewa sai an jima.
Jama'a ciwo.
Magadi.